Sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda aka tura sojojin ƙasar ta Rasha da kuma na Mali zuwa ƙasar ta Burkina Faso. Yanda dai su ma sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka dai bayyana ayarin akan cewa su ma dai za su ingiza, za su tura zuwa ƙasar ta Burkina Faso domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma tsaron Ibrahim Traore game da tsaron ƙasar, akan irin abubuwan da ke faruwa da kuma kashe sojojin ƙasar akalla sama da mutum 100 da 'yan ta'addan nan ta ƙungiyar Alka'ida suka ɗauki nauyin kai wannan mummunar farmaki zuwa ƙasar. Wanda a halin da ake ciki da yanzu dai sojojin an tura su ne zuwa birnin Ouagadougou domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro ga Ibrahim Traore da kuma ƙasar. Haka kuma zalika dai za ku ji yadda ƙasar ta Nijar ta yanke hukunci tsakaninta da ƙasar ta Benin akan irin abubuwan da ke faruwa da kuma irin cece kuce da ke ci gaba da ƙara faruwa, da kuma yadda ƙasar ta Benin take son ta yi amfani da wasu dama domin cimma mummunan muradun nata akan ƙasar ta Nijar. A kuma zalika dai sai dai ku da gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ta dakatar da gidan tashar TV5 da kuma ta ƙasar ta Faransa har tsawon wata 5 a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, za dai mu so da kuma na sharing wannan rahoto domin 'yan uwa su ma su ji su amfana. Sannan kuma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin ƙasar ta Mali da kuma dakarun sojojin ƙasar ta Rasha ta Wagner, wanda adadinsu ya kai akalla sama da sojoji akalla 120, sun isa zuwa birnin Ouagadougou domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma baiwa shugaban ƙasar wato Ibrahim Traore kariya sosai sakamakon irin bore da kuma hare-hare da 'yan tada kayan baya suka kai ƙasar ta Burkina Faso, wanda dai su ma dai sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka bayyana akan cewa a matsayin su na ƙungiya ɗaya ta cikin ƙungiyar ta AES, su ma dai ya zama dole su ci gaba da ƙara sanya ido da kuma ƙara zuba dakaru, abinda zai kawo cikas a ƙasar ta Burkina Faso, su tsaya tsayin daka domin ganin sun kare muradun ƙasar ta Burkina Faso. Wanda dai har yanzu dai an rasa ina ne dai makoman shugaban ƙasar wato Ibrahim Traore. Wannan kuwa na zuwa ne bayan wasu harare da 'yan ta'adda suka kai wasu barkokin sojojin ƙasar a ranar 11 ga watan Yunin shekara ta 2024. An dai shiga rudani ne dai tun daga lokacin da aka kai waɗannan hare-hare da suka yi sanadiyar mutuwar sojoji masu tarin yawa a cikin ƙasar ta Burkina Faso, inda daga nan kuma aka rawaito cewa sojoji sun fusata tare da yin bore a cikin barkoki da dama a ƙasar ta Burkina Faso. Har zuwa dai wannan lokaci dai babu wata sanarwa a hukumance da ke bayyana hali ko kuma inda shugaban ƙasar wato Ibrahim Traore yake, duk da cewa a cikin makon jiya an nuna wasu hotunansa ɗaya yana bayar da gudumawar jini a asibiti a ranar bayar da gudumawar jini ta duniya. Haka kuma zalika an ƙara ganin sa bidiyonsa da kuma wasu hotuna yayin da ya je masallacin Idi domin gudanar da sallan Idin babban sallah ta bana, wanda dai an gan shi a masallaci ya gudanar da sallan Idi, ya halarci sallan Idi. Tabbas a ranar Talata da ta gabata rundunar tsaron ƙasar ta fitar da wata sanarwa da ke musanta cewa an samu barkewar bore a cikin barkokin sojin ƙasar. Amma a ranar Laraba da ta gabata ya kamata a ga shugaban Ibrahim Traore ya fito domin jagorantar taron majalisar ministocin ƙasar a Burkina Faso, to sai dai ba a yi wannan taro ba saboda rashin fitowarsa. Wasu bayanai dai na cewa yanzu haka gwamnatin Mali ta tura da sojojinta domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a ƙasar, yayin da sojojin haya ta Rasha ta Wagner su ma dai tuni dai suka garzaya zuwa ƙasar. Haka zalika dai gwamnatin sojin Burkina Faso ta dakatar da gidan talabijin ɗin ƙasar Faransa wato TV5 da ke watsa shirye-shiryensa a ƙasar har tsawon watanni 5 sakamakon wasu dalilai. Hukumar kula da kafafen watsa labaran ƙasar ta Burkina Faso ta ce ta sanar da matakin ne a ranar Talata, inda ta ce ta dakatar da tashar talabijin ɗin ne sakamakon watsa shirye-shiryen sukar gwamnatin rikon ƙasar ta Burkina Faso. Matakin ya biyo bayan wata hira da tashar ta yi da Ahmed Bari, wani mai adawa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar kuma tsohon shugaban hukumar zaɓen ƙasar daga shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2021. Kazalika hukumar ta Burkina Faso ta kuma ci tarar tashar talabijin ɗin ta TV tarar sefa miliyan 50, kwatankwacin dalar Amurka 82,000. A kwanakin baya ma hukumar ta dakatar da wata jaridar ƙasar Faransa wadda ake kira da suna Le Monde, Da jaridar ƙasar Burtaniya ta The Guardian da kuma gidan rediyon Jamus wato Deutsche Welle. Dama dai tun a ranar 28 ga watan Afrilun da ya wuce an dakatar da tashar ta Faransa tsawon makonni 2 bayan watsa wani rahoto ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch da ke zargin gwamnatin sojin da kisan fararen hula a ƙasar ta Burkina Faso, wanda kuma duk da irin wannan dakatarwar da aka musu, hakan dai bai sa sun tsorata ko kuma ƙara sanin hanyoyin da za su bi domin ƙara gyara makamashin ayyukan nasu ba. Hakan da ya sa sojin ƙasar ta ga gwara fa ta ƙara dakatar da su domin ƙara ci gaban tsaron ƙasa da kuma tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar. A kuma zalika dai gwamnatin ƙasar ta Benin ta yanke hukunci akan jami'an WAPCO da ta kama, ciki da dai mataimakiyar shugaban ƙungiyar ta, mataimakiyar kamfanin ta WAPCO, waɗanda suke sanya ido gulan jigilar ɗanyen man fetur ɗin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar ta Burkina Faso zuwa ƙasar ta Benin, wanda kuma daga nan ake safaran sa a sayarwa ƙasashen duniya, wanda dai kamfanin WAPCO ta China ita ce dai take da halaki da kuma kula da wannan kamfanin man da ake haƙowa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Nijar dai ta bayyana kan cewa ya zama dole ta ci gaba da ƙara ɗaura ɗamara da kuma ƙara ci gaba da sanya ido akan ƙasar ta Benin da kuma irin abubuwa da ƙasar ta Benin take ci gaba da bullowa da su, da dai sakamakon Nijar ɗin ta ƙi amincewa ta buɗe iyakan nata da ƙasar tasu, wanda hakan dai shine dai yake ƙara janyo irin waɗannan abubuwa da dama waɗanda dai suke ci gaba da ƙara ta'azzara da kuma musayan kalamai da kuma rigima ke ƙara tsami tsakanin ƙasashen biyu, tsakanin Patrice Talon da kuma Abdurrahman Tchiani, wanda dai gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa tabbas ya zama mata dole domin sanya ido akan ƙasar ta Benin da kuma irin abubuwan da ƙasar ta Benin take yunƙurin aiwatarwa da kuma waɗanda ta aiwatar, domin ko a iya yanzu ma al'umma za su iya fuskantar gaskiya akan cewa menene dalilin da yasa ƙasar ta Benin ta nace akan dole sai gwamnatin Nijar ta amince ta buɗe iyakan nata da ƙasar, kuma alhalin cewa idan fa Nijar ta ƙi buɗe bodar ta da Benin, ita ma 'yan ƙasar nata za su cutu. Haka zalika su ma 'yan Benin ɗin za su cutu, tunda kowane ɓangare za su cutu, me zai sa kawai kowane ɓangare ya koma gefe ya shiru duk ɓangaren da baya so? Amma kuma ita kuma Benin ta takura akan dole sai an buɗe bodar ƙasar, wanda kuma al'umma da dama suka fara zargin cewa eh, tabbas akwai lauje cikin naɗi a lamarin gwamnatin Benin da ta nace akan dole sai ƙasar ta Nijar ta amince ta buɗe bodar ƙasar nata. Sojoji dai sun rasa rayukansu sanadiyar harin da 'yan bindiga suka kai a ƙasar ta Burkina Faso. Har zuwa dai wannan lokaci mahukunta a Burkina Faso ba su fito fili karara sun bayyana adadin sojojin da suka rasa rayukansu sanadiyar harin da 'yan bindiga suka kai ba a wani barikin soji da ke garin Masila, arewa maso gabashin ƙasar da iyakar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda kuma tabbas wannan harin ya yi gagarumin matuƙar gigita sojawan ƙasar, domin an ayyade akan cewa tabbas ana sojojin ƙasar akalla kusan sojoji 100 ne dai suka rasa rayukansu, yayin da kuma wasu da dama daga cikinsu suka jikkata.